Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, King Jaja TV, a inda muke karanto muku littafin nan mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfawa Aliyu ta rubuta, ni Musa Idris nake karanto muku. Idan ba a manta ba, a baya mun tsaya inda Hajiya tana cin abinci ta ƙware, ta ce lallai lallai Farida sai ta fita daga ɗakin da take, Alhaji hana ta fita. To yanzu za mu ci gaba. To yanzu za mu ci gaba. Ta ja tsaki bayan ta raka ta da harara. Bai ƙara tanka musu ba don ya san madogararta, amma don haka inuwar sama abar razani ce a zukatan mabiyansa. Ta zube a kusa da shi, ba ta son ɓacin ransa don tana kwaɗayin son zama tare da shi ko don ta cimma burinta da na mahaifinta. Ta sake murmushin yaudara saboda tana son a bar waccan maganar da ake yi a dawo kan wata daban. Ta ce, "Alhaji, wai ni ya maganar zuwan kayan nan ne daga Dubai?" Wani irin kallo ya harba mata mai sa ciki ƙugi, sannan ya ce, "Ke Baraka, kina so ki wuce gona da iri a cikin gidan nan fa. Farida ko kaɗan bana jin daɗin wulaƙancin da kike mata, ita ma fa mutum ce, bil'adama kamar kowa. To kan wani dalili ne kike maida ta ita ma mara 'yanci? Kin hana ta kwalliya da sanya sutura masu tsafta, sannan kina azabtar da ita da aikace-aikacen da ba nata ba ne. Aikinki ne kula da ni ta kowace ɓangare, amma kin gaza yi min, sai dai ita take kula da ragamar komai. To kan wani dalili ne za ta girka abinci? Kada ki manta, ina sane da duk wani taku na gidan nan, ban kuma ɗauko ta na kawo ta gidan nan ba saboda haka, sai don ta zauna ku ƙaru da juna. Look, Alhaji. Ta girgije tsoron da ke cikin ranta, sannan ta ɓatar da annurin da ke kan fuskarta. Ta ce, "Ban fahimci abin da kake nufi da zaman Farida a gidan nan ba. Ko kana so ka ce min ka fara son ta ne?" Duk yadda zuciyarki ta baki haka abin yake. Tabɗijan. Lallai sai yau na fara gane daidai. Na kuma hango rashin hankalina na zama da Farida yanzu na zama da Farida. Yanzu Alhaji santa kake yi kenan? Bai ba ta amsa ba, ya ɗauki wayarsa da take ringin. Ya shiga amsawa. Sai da ya kammala sannan ya miƙe. Ita ma ta miƙe saboda bata ƙare ba. Ina son jin amsata. Amsa ke ɗaya ce. Amsar ki ɗaya ce. Na hana sa Farida aiki kowane iri ne. Ita ma ta huta kamar kowa. Masu aiki a ba su su yi. Duk wata hidima tawa ki mun yadda sauran mata ke wa mazajensu. Da fatan za ki kiyaye. Ko guda daga ciki ba zan kiyaye ba, matuƙar akan Farida ne. Wai Alhaji, da alama ko ka manta dangantakata da wacce kake so ka jeranta mu. Ko ban taɓa baka labarin yadda muke da ita ba ne? Ko kin bani ko baki bani ba, bana muradin sani. Ni dai amana na ɗauko, zan kuma riƙe amana da ikon Allah. Ha ha ha, ta ƙyalƙyale da dariya. Sannan ta gimtse ta ce, "Alhaji, na gama gano ka, na kuma gane inda ka dosa. Sai dai kada ka manta da ko ni 'yar wace ce da kuma yarjejeniyar aurenmu. Saɓa dokarmu daidai yake da shayar da kai ruwan mamaki tare da tona asirin da ke binne. Ban hana ki ba, sai dai kada ki manta wacce ta same ni ke ma ta same ki. Mu je Ridwan." Ya ba shi command, shi kuma ya miƙe cikin sanyin jiki suka fice suka bar ta tana sababi. In ranta ya dubu ya ɓaci.
Al'amura ta lura sun fara lalacewa. Ya zama tilas ta sake sabon shirin tattaunawa. Ba ta da kowa sai Ladi, wacce ta yi digiri a kan ƙulla tuggu da makirci. Nan da nan ta danna waya intercom, sai ga ta a miliyan ta zube a gabanta, ta hau mata kirari ta ce, "Je ki lambu, ga ni nan zuwa." "An gama uwar ɗakina." Ta miƙe ta haɗa kayan furut a tire sannan ta yi gaba. Ita kuma ta koma shashinta ta sauya kayan jikinta ta rufa mata baya. A kan wata lallausar kafet ta zube, ta kishingiɗa da wani filo irin nasu majiya daɗi. A kan wata lallausar kafet ta zube, ta kishingiɗa da filo irin nasu na majiya daɗi. Ta kai dubanta ga tiren da ke shaƙe da kayan marmari. Ta ɗauki wuƙa ta tsiro tufa ta zuba mata idanu, sai jujjuya ta take tana tunano matsaloli biyun da suka tunkaro ta, suke kuma neman tarwatsa rayuwarta. Farida da Ridwan kowanne yana da amfani a gare ta, amma ba don haka ba da yanzu an manta su a duniya. Ta Ridwan tana hango sauƙinta fiye da Farida da ake neman jeranta ta da ita. Ina mafita, domin ta san in ba ta yi wani abu ba za ta iya yiwuwa. Ranshi ki daɗe lafiya, me ya dame ki? Wa kuma ya taɓa ranki? Wa kuma ya taɓa ranki yanzu ki ga ƙarfina? Ta ja numfashi tana mai sauke ƙwayar ganinta a kanta, sannan ta ce, "Ladi, matsala ce da ni wacce nake so ki bani shawara mai kyau. Kamar yadda kika sani, duk duniya ba wani mahaluki da nake bayyana manyan sirrika na fiye da ke. Shi yasa yanzu ma na zaɓo ki don ki bani wacce za ta fishe ni ba tare da na sha wahala ba. Alhaji cikin 'yan kwanakin nan nema yake ya sauya tunani. Ko ma na ce so yake ya tarwatsa ni, ya hana ni zaman lafiya a raina. Ni kuma wallahi summa tallahi na rantse muddin ya kawo min rashin samun kwanciyar hankali a tare da ni, sai ni ma na farkar da shi daga baccin shekara 100 da yake yin sa laƙadan." To fa, me ya kai ku Hajiya? Kada ma ku soma, domin ku ɗin yardaddun juna ne fa. Haka ne Ladi. In bai karya alƙawari ba, in kuma ya karya, ya ja wa kansa kisan gilla. Ta karanto mata duk yadda ya kwana a tsakaninsu, sannan ta zuba mata idanu domin jin irin shawarar da za ta kawo. Ta ce, "Hajiya, Allah ya ja da ranki. Ni dama fa tun farko ban son zaman yarinyar nan a gidan nan. Kika ce ba komai, to ga irin ta nan tana neman jera kujera da ke. Dama kuma da zarar Alhaji ya sanya hijabi a Da kuma zarar Alhaji ya sanya hijabi a tsakaninsu, in baki wasa ba taki kuma ta ƙare. Aiko daren kaf ɗin mazauna gidan nan har ma da maƙwabtansu sun yi wa maƙabarta tsinkaye. Iyi, Hajiya, kashe mu za ki yi? Ƙwarai, wuta zan banka muku irin wacce ruwa bai isa ya kashe ta ba. Ni Baraka na haɗa miji da wata, ashe ba Falalu ne ya haife ni ba. Ke yanzu har tunanin kawo min ma ita kike? To ki gyara bakinki. Ke har abada na lura kafin ki baiwa mutum shawarar arziki sai kin fara ta tsiya kin ɓata masa rai. Afuwa mai babban ɗaki. Ai ba za ma ku jera ba. Ki sa a karta kawai, kin ga ƙurunƙus labari ya ƙare. To ba zan kashe kowace halitta ba a duk ƙaunata da duniya, canza wata shawarar. A kore ta Hajiya kawai, ya daina ganinta, ba shi kenan ba? Wannan shawarar ta yi, sai dai kawai akwai gyara, ki yi tunani. In kuma kin kasa na gyara kayana. Ta tsaida rai, can sai ta ce, "Ba gida za mu kore ta ba, don kada ma ya bi ta. Kaɗa ta wata nahiyar za mu yi ta yadda ita da gidan uwa da uba har abada. Ni kuma zan jagoranci kaɗa ƙeyarta.
Sannan daga baya ki sa a shafe mata tunaninta na baya, ta yadda za ta mance komai, ko mai kika gani ranki shi daɗe. Ta yi murmushi ta gamsu da wannan shawarar ta ce, "Batunki ya yi, tukwicinki tafiyar da za mu yi yawon shaƙatawa da ke za mu je a madadinta, za ki hau kujerarta." Godiya nake Hajiya, Allah ya bar mana ke, ko me na miki Ladi ban faɗi ba, domin tunanina da naki tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai, shi ya sa ko mun ɓata muke shiryawa. Zan ba ki maƙudan kuɗi ki riƙe a hannunki kafin ki kaɗa min ita. Shi ma kuma ba yau ko gobe za a aiwatar ba, sai Alhaji ya bar ƙasar. Ba matsala Hajiya, hakan ma ya yi ai. Sai dai abin da ba su sani ba, tuni Farida tana kan hanyar taka wata likafa mai tsayi, irin wacce tunaninta bai kai da zato ba. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku yi liking domin kasancewa da mu. Mu yi saurare lafiya.